Assalamu alaikum. Wato shi ma shugaban ƙasar Rasha ya yi amfani da ƙwarewarsa a filin wato diplomasiyar duniya da siyasar duniya, a ƙwarewarsa a wani lakani da ake ce ma the strategies of behind the scene diplomacy, wato wanda ya lakanci wato diplomasiyar bayan fage. Ya amfani da wannan dama da ƙwarewarsa a siyasar duniya a inda ya kawo sasanci na kware-kware sasanci, ko kuma shi ma ya contribute, wato ya ba da gudunmawa wajen dakatar da wannan hari da Amurka ta so ta kai ƙasar Iran, a inda ya amfani da wato wannan alaƙarsa da ƙasar Iran, inda suke da wannan abin da ake cewa deep strategic partnership da ƙasar Iran, wato ƙololuwar alaƙa. Sannan kuma inda ya amfani da personal alaƙarsa, wato alaƙarsa na kud da kud da shi da shugaban ƙasar Iran, Israel, Benjamin Netanyahu. Da Benjamin Netanyahu da Putin abokanai ne. Sannan kuma ya amfani da kusancin shi da Donald Trump, da Benjamin da Putin da Donald Trump suna da kusanci. Saboda kusancin su ma, Putin ya yi amfani da wata dama a lokacin da ake zargi ya amfani da ya sa Donald Trump ya ci zaɓe da sauransu. Akwai wannan. To ya amfani da wannan dama inda ya kira shugaban ƙasar Iran, ya gama ya ce to ga yadda za a yi, kada a bari a yi wannan yaƙi din, wannan yaƙi ga abin da zai haddasa. To amma kuma abin da ke so ku fahimta, kowa kuma da muradinsa. Wato ita a siyasar duniya da diplomasiyar duniya babu permanent enemy, babu aboki na dindindin, babu maki na dindindin, sai dai akwai muradu na dindindin dukka. Kuma haka ake yi, kuma haka su wato actors wanda suka lakanci siyasar duniya da diplomasiya haka suke. Za ka ga an fito ana haya haya a sama, can ƙasa, a ƙarƙashin ƙasa ana ta kulle kulle inda za a maganin wannan, a maganin wannan. Duniya za a nuna muku wannan makiya ne, amma ta cikin ƙarƙashin ƙasa akwai wato alaƙa. To wannan abu da ya faru kenan a inda ya gaya wa Iran, wannan shugaban ƙasar Iran, wannan mutanen da za a executing su 800 ɗin, Putin ne ya hana a executing ɗinsu, wanda ya ce kuma aka gaya wa aka shi yasa kuka ji Donald Trump ya ce ya ji daga majiya mai ƙarfi Putin ne wanda ya abu wanda yake shi kamin din wannan. Su America suna so su amfani da wannan daman na execution din da za a kashe mutane 800 ɗin nan wanda za a yi sagale su. So yake so amfani, shi Donald Trump yake so amfani da wannan daman ya afkawa ƙasar Iran, wa inda Putin ya ce kai haka, kar ku kashe su. Sannan kuma ya kira ita ya kira Benjamin Netanyahu, ya ce duk wani plan da kuke da shi na kawo wani abin nan a dakatar da shi, a kada a hautsana wannan yanki. Shi ya taka rawa a nan gurin sosai, wato kamar inda sauran ƙasashe suka taka rawa. To ita kamar da muke yawan gaya muku, ita siyasar duniya wato iyawa ne, kwarewa ne. Putin yana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na duniya, 'yan siyasun duniya wanda suka kware wajen siyasar duniya da diplomasiyar duniya. Duk alaƙa, duk yayyaka da Putin, yana da wata alaƙa da kai ta ƙarƙashin ƙasa. Duk to duk duniya ma ku gaya mu wace ƙasa ce take suke fito na fito da Rasha, ba Amerika ba? To akwai siyasar bayan fage tsakanin wannan ƙasashe biyu, suna tuntuɓan juna ta hanya daban-daban. Abinda mutane ya kamata su gane kenan a siyasar duniya ɗin nan, kar ka mai da wani permanent enemy ɗinka, kar ka mai da wani permanent friend ɗinka, kar ka, amma ka samu muradu na dindindin. Me ƙasar ka take buƙata? Ya za ka kare ƙasar ka? Ya za ka ƙarfafa ƙasar ka? Ya za ka faɗaɗa ƙasar ka? Ya za ka kare ka killace ƙasar ka? Shine wato ya kamata duk wani shugaban ƙasa iya tunani, ba wai ya mai da wani permanent enemy ba ko ya mai da wani permanent. Wato kana iya yanzu misali, yanzu Putin, Iran yana da alaka mai ƙarfi da shi da Iran, yana da kuma alaka mai ƙarfi da Benjamin Netanyahu. Kaga Benjamin Netanyahu da Iran ba sa shiri, wato da Israel da Iran ba sa shiri, amma shi Putin kuma yana da alaka da ƙasashe guda biyun nan. Wato a ƙasar Israel ma akwai Russia, su suka fi yawa. Bayan su Yahuda, mutanen da suka fi yawa a ƙasar Israel 'yan Russia ne. Shi yasa lokacin da aka ce wato Putin bai shiga ba, lokacin da aka yaƙi kwana 12, ya ce idan ya shiga, in ya kai hari a ƙasar Israel, zai kashe mutanensa. So ya kamata mutane su riƙa fuskanta inda siyasar duniya take, wanda ke muna yawan ba da example da shi Putin ɗin nan saboda ƙwararre ne a siyasar duniya. Zaka ga wato abin da ya kamata a riƙa ganewa shine ba muna ba da example da America ba, saboda ai da ita suke fito na fito tun lokacin kulo aka zo har a yanzu. To kar abin da nake so mutane su sani, akwai alaka ta bayan fage tsakanin America da Rasha, duk da suna da wannan. Kuma za ku ga ana zuwa a zauna, idan abin su ya taso, muradin su ya taso, za su zo suna. Kun ga inda Putin ya tafi Alaska, duk da fito na fito da suke da America, amma ba su taɓa faɗa ba. Ya tafi Alaska, suka zauna suka tattauna abubuwa.
Kun ga inda Xi Jinping da Trump suka haɗa a South Korea, suka tattauna matsalolinsu, aka yadda a wasu a wuri, wasu wurare, wasu wurare ba. To haka ake yi. Ba za ka ci kai ka tsaya dindindin a ga yadda, a'a, dole ne ka bin. Shi yasa wasu ƙasashe suke shan wahala akan wato matsayarsu na inda ba su amfani da dabaru na siyasar duniya, wanda yake mun ga ko lokacin da shi Janar Kasim Suleimanu, wanda aka yi wato anniversary ɗinsa na shekara 4 a inda wato General Kasim Suleimanu na ƙasar, wannan general na ƙasar Iran, akwai bidiyo da na yi a kansa so kala uku a cikin duk wanda ya shiga profile area dudduba na yi bidiyo. Ban taɓa bidiyo inda na wasa general, wato general a wannan zamani kamar da na yi wa Janar Kasim Suleimanu. So akwai wasu suna cewa wai menene ina bidiyo kamar bana son Iran. Ku je ku binciki bidiyon da na yi akan Janar Kasim Suleimanu. General ne na Iran, ya sa siyasar duniya, ya sa diplomasiyyar duniya, ya yi gwagwarmaya kai a sanin siyasar duniya da yake. Ka duba yadda alaƙar Amerika da Iran, amma sai da suka taɓa haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci, sai da suka haɗin gwiwa suka kifar da gwamnatin Taliban. Aje a bincika a gani. A lokacin da Taliban ta hau, ta dawo, ta hau mulki, ta tarka gana wa 'yan wato 'yan Shi'a, wato na Northern Alliance na nan wajen wato Mazar Sharif, wannan ɓangare na Mazar na Afghanistan, 'yan Shi'a ne suka fi yawa, na Hazari, 'yan Shi'a Hazari, wanda 'yan Taliban suke kashe su. Akwai lokacin da ita gwamnatin Taliban ta je ta kama jakadojin Iran, ta kashe su, ta yi abin nan, wanda Iran ta zo ta ɗau action, ta zo ta mamaye Afghanistan, wanda shi Janar Kasim Sulaimanu shi ya taho da ya assess situation ya ce a bari tukuna. Sai da lokacin da Taliban tasu ta haɗo su da America, sai aka haɗin gwiwa, duk da ba a shiri da Iran da America, amma Janar Kasim Suleimanu suka haɗu da CIA, da representative na Janar Kasim Suleimanu da CIA a Switzerland, aka haɗu aka yi discussing yadda za a kifar da Taliban. Janar Kasim Suleimanu ya da bayanan sirrin sa ma CIA, CIA suka ba da bayanan sirrin su ma Janar Kasim Suleimanu ta inda zai attacking wasu manya-manya 'yan Alka'ida a ƙasar Iraki da sauransu, kuma ya je ga haka ne, kuma ya kai su wanda aka sharing, wanda Janar Kasim Suleimanu ya ce ya gode wa CIA da suka bashi wannan, saboda abin da ya sa 'yan ISIS da Alka'ida suka tsani Janar Kasim Suleimanu, ya kashe su kamar da Amurka suke kashe 'yan Alka'ida da ISIS, haka Janar Kasim Suleimanu ya musu barna. Shi yasa kuka ga a wannan zanga-zanga ba ga an kido mutum mutumin sa, wani gunki da aka yi a kansa ba, aka hankido su. To 'yan ISIS ne da suka shigo sun tsane shi, shi yasa suke kawo attack a ƙasar Iran. Janar Kasim Suleimanu ƙwararre ne, ya amfani da dabarunsa. Na yi muku bidiyo akan dabarunsa sosai, wanda yake abin da ya haɗa shi da Amerika, saboda da ya ƙarfi ya gawurta, sai zo yana so ya kau da Amerika a Iraƙi, sai suka yi mai wannan operation din wanda suka yi attacking din shi a 2020, suka kashe shi da abin nan. Amma an taɓa haɗin gwiwa tsakanin Janar Kasim Suleimanu, shugaban Quds na IRGC na Iran, ya ba CIA information, CIA suka ba shi information, aka ya ba CIA information da aka kifa da Taliban, saboda abin da 'yan Taliban suka yi wa 'yan Shi'a a Mazar Sharif, a nan Hazari Shi'a, wanda suka kashe jakadun a Iran a Afghanistan. Please, a je a bincika a gani, duk komai na faɗa ina da abu. So wannan kun ga wannan shine siyasar duniya, a haɗa ƙarfi a yaƙi wani maki, a dawo kuma a baran-baran. Haka ake yi, wai a ce permanently ba akwai ƙiyayya. So wannan shine ke ga America da Rasha sun sha haɗin gwiwa a wurare daban-daban. Ku je ku duba alaƙar Putin da George Bush. A duk duniya ina ga Putin bai da aboki irin George Bush. A je a binciki wannan. Sun yi alaƙa mai ƙarfi ta dalilin George Bush da aka haɗa alaƙar NATO da Rasha. Akwai ƙungiyar NATO da Rasha, aka haɗa alaƙa NATO da Rasha, suka haɗe, aka haɗin gwiwa NATO da Rasha lokacin wato George Bush Jr. da shi Putin abokanai ne. Sai ya je kwana a gidan George Bush a America, shi kuma George Bush ya je kwana a gidan Putin a abin nan. Wannan abin da kuka ga hayaniya da su, haka shi ma Trump da Putin akwai wannan. To haka siyasar duniya ɗin take. Ya kamata mutane su fahimci haka. Ya kamata ita ma Iran ta fara fahimtar haka, ta buɗa ta kuma yanzu wannan matsalar kuɗi da ya kamata China ta shigo ta taimaka wa Iran, ta tura mata kuɗi ta solving wannan matsalar kuɗi da ta kamar inda America ta taimaka wa Argentina. A ji a bincika a gani mana. America ta taimaka ma Argentina saboda akwai alaka. So ita ma China ta taimaka wa Iran mana, saboda wannan matsalar kuɗin bala'i ne, shine ya haddasa musu wannan protest ɗin har aka shigo wannan abun. Kawai suke amfani da wannan dama. Ai akwai matsalar kuɗi abu na ɗan. So wannan ya kamata mutane su riƙa fahimta yadda abubuwa.